So abin da nake so ka lura da kyau a nan shine ka duba na tsakiyan wadda yake da users 450,000 da wani abu, shine wadda za ka yi aiki da shi. Babu ruwanka da sauran. Na tsakiyan nan shi za ka yi amfani da shi, wannan da kuke gani, sai ka danna shi. Da ka danna shi zai kawo maka nan, "Welcome to Kagani", sai ka danna start. So akwai wasu ƙananan settings da za ka yi wanda zai baka dama ka yi connecting da Phantom wallet ɗinka ko Solflare. So idan ka yi connecting da Phantom ɗinka, shi zai baka dama in ka tashi sai ka saka kuɗinka a Phantom. Shikenan, idan ka tashi, saboda shi DEX a harka ce ta wani lokacin kana buƙatar saurin saya da kuma saurin sayarwa. So amfani da bot ɗin zai taimaka maka ƙwarai da gaske. So abin da za ka yi shine akwai wasu ƙananan settings da za ka yi a ciki, har da slippage da za ka saita wanda zai saya maka da wuri kuma ya sayar maka da wuri. So kamar yadda kuke gani, ga abin da ya ce. Bayan ka karanta abin da ya ce, sai ka danna continue. So abin da za ka yi, already su da kansu za su yi generating maka wallet guda biyu. Gashi nan yadda kuke gani, sun yi generating maka wallet guda biyu, ga na Sol, ga address ɗin shi, ga kuma secret key ɗin shi, ga kuma Ethereum shi ma kamar yadda kuke gani. To amma wannan duk ba za ka yi amfani da su domin ka ɗauka za ka loda kuɗi a kai. So a shawarce gwara ka yi connecting da Phantom ɗinka ko Solflare, ka sa kuɗinka a can, sai ka yi importing private key ɗinka nan. So abin da za ka fara yi a nan shine sai ka danna wannan menu da kuke gani, gashi nan. Idan ka danna shi, so sai ka scrolling zuwa ƙasa, za ku ga yadda aka sa wannan "Configure your settings", gashi nan, sai ka danna shi. So zai kawo maka wayannan abubuwan. So a gurguje abin da za mu yi a nan shine in ka lura, ga fast a nan, gashi nan, ga kuma turbo a gaban shi, ga kuma custom fee. So a shawarce a nan shine ka bar shi a fast ɗin, saboda in ka sa shi a turbo, charges ɗinka da za su riƙa yi maka zai ƙaru sosai. So ni dai gaskiya na fi amfani da fast, sai ka bar shi a wajen, ya ishe ka. So abu na gaba shine sai mu gyara settings ɗinmu na saya da na kuma sayarwa. To wannan buy settings ɗin gashin da kuke gani, shi za ka danna. In ka danna ka shiga, to farko abin da za mu yi a nan shine za mu saka Sol ɗin da za mu ke saya. Misali shine yanzu kamar wannan na farkon 0.5 Sol. Ni dai abin da nake amfani, za ka danna kan pencil ɗin nan, zai kawo maka nan, sai ka sa value da kake so. So yawanci ni ina amfani da 0.01. Wannan shine ya kama dala ɗaya da 0.6 haka, dala ɗaya da rabi. So ni wannan a tsari na, don gaskiya wani lokacin akwai token ɗin da zan shiga da dala ɗaya da wani abu kawai, akwai kuma wanda nake shiga da dala 3, akwai kuma wanda nake shiga da dala 5. So idan haka ne kake so ka optimizing, sai ka zo nan gaba ka ƙara danna pencil ɗin. Idan ka duba shi ma, in kana so ka shiga da dala 3, sai ka sa 0.02. So wannan wani abu ne kaman dala 3 da ɗan wani abu burbuɗi. So ni kamar yadda nake shine sai in ƙara option na uku, sai in sa 0.03. So wannan kuma a matsayin dala 5 yake. So idan na yi wannan kawai sai in rabu da sauran wannan option ɗin, sun ishe ni da koma wani token ne. In na shige shi da dala 3, idan na ga yana yin ƙasa kuma alaman zai taso, zan ƙara yin DCA in ƙara shiga da dala 1 da wani abu. Na ga in ƙara shiga da dala 1 da wani abu, na ga akwai dama ma in shiga da dala 5 ɗin. So ya danganta daga tsarinka. But amma a shawarce, ko da dala 100 kake da ita, yana da kyau ka fara da shiga dala 5, ka tsaya ka ga yadda abubuwan DEX yake kafin ka afka gabaki ɗaya. So sai mu je ƙasa wajen buy slippage na wannan. Shi akasari gaskiya ni ina amfani da akan 2 nake barin shi gaskiya a maimakon 15% ɗin. So wannan shine baka da wani caji sosai kuma zai saya maka da wuri insha Allah. So idan ka gama wannan, sai ka koma back. Mun gama buy settings kenan, sai mu shiga sell setting. So kamar yadda kuke gani, shi kuma a sell settings abin da nake gyara slippage ne, shi ma zan mai da shi 2. So idan na mai da shi 2, so a nan ina barin shi akan 50% ko 100%, saboda idan na samu abu da nake so zan iya sayar 50% in bar in bar 50% a ciki ko kuma in sayar da shi gaba ɗaya. So idan kana so, za ka iya ƙara, maimakon 50% sai ka mai da shi 75%. So kaga ka bar wani abu da ake cewa, menene, ka ɗan bar wani abu dai wanda in ya faɗi ma baka da matsala, in ya tashi ma kuma baka da matsala. So in ka gama wannan, sai ka koma baya. So next abin da za ka shi ne sai mu je mu yi connecting wallet ɗinmu da Phantom ɗinmu. So sai ka fita, sai ka je ka shiga wallet ɗinka. So idan ka shiga Phantom wallet ɗinka, na yi creating wani sabon wallet dai domin in gwada muku wannan abun, don ba zan yi amfani da shi ba, shine web3_hausa3 nan. So idan ka danna wannan abun da yake sama, abun da za ka yi shine sai ka danna wannan pencil ɗin da yake gefen shi. Da ka danna, zai kawo maka nan. So kai ƙoƙari ka kiyaye wannan abun. Farko abun da za ka ɗauka shine za ka ɗauki private key ɗin nan. Gashi nan wannan da kuke gani, show private key, shi za ka danna. In ka danna, zai warning ɗinka shin za ka yi sharing, sai ka danna OK. So da ka danna wannan, zai kawo maka different private key, ga na Solana, Ethereum, Base, C, Polygon, Bitcoin. So duk wanda kake so da shi za ka yi connecting. So a nan muna kan Solana, bari mu ɗauki na Solana, sai ka danna shi. Kaga ya ƙara cewa, "Are you sure you want to continue?" Sai ka ce yes. So da ya nuna maka wannan da kuke gani, na gama ma goge shi zan yi, sai ka yi copy into clipboard. Da ka yi copy, shikenan, sai ka koma kan Trojan ɗinka. Da ka dawo kan Trojan, a cikin settings ɗinka, sai ka danna wallet. Da ka danna wallet a nan, ga shi na abin da ya nuna maka, create Solana wallet, import Solana wallet. So wannan import ɗin za ka danna, sai ka danna shi. Idan ka danna, to a nan kaga ya kawo maka za ka iya saka private key ɗinka ko ma wani wallet ne na wani bot daban yana accepting. So sai ka yi pasting private key ɗinka da ka ɗauko, sai ka ce proceed with import wannan, sai ka danna shi. So sai ka danna. So ga next abin da zai kawo maka, sai ka yi finalizing. So da ka yi finalizing, kaga wallet successfully imported. So sai ka ƙara komawa nan, sai ka koma configure settings ɗinka. Kana so sai ka ƙara danna wallet. So a nan za ka ga ya zama guda biyu, ga W1, ga W2. So wannan W2 ɗin da kake gani, ka danna kan shi, shine wallet ɗinka da kai connect. Yanzu ka ga balance ɗinka a sama ya nuna ma 00, baka da komai, ga kuma wallet address ɗinka. Za ka iya copying kai depositing a can, kuɗinka ya zo nan. Sannan in kana so za ka ba shi suna shi kansa wannan wallet ɗin. Idan ka yi creating ɗaya, biyu zuwa uku, ka danna wannan label ɗin. Da ka danna wannan label ɗin, zai ce maka to in ka ga dama sai ka sa misali web3 Hausa. To sai ka danna. So da ka danna, ya riga ya bashi label. So in kun lura daga sama na ya ce set as active wallet. Idan su biyu ne ko su uku ne, za ka iya selecting kowanne ya zama active, da shi za ka yi aiki kenan. So kaga ya yi ticking mana, ga wallet ɗinmu, ga kuma sunan. Sai ka koma farko, ka zama fully ready. Sai ka nemo contract address na kowanne ne, kowane coin ne ka samu ka yi analysis a kai, sai ka yi pasting a nan, zai baka option ɗin buy, sai ka saya na iya abin da kake so ka saya. Wannan dai shine. Idan kana da tambaya ko ƙarin bayani kake buƙata, sai ka yi commenting a ƙasa so that mu maka ƙarin bayani. Assalamu.